Yes, come in. Shigo mana, abu da yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Dr. Bashir, lafiya?
Lafiya kalau. Ya na ganki kaɗai, ina Amina?
Lallai dakta, akwai abin da yake damun ka. Ka san yau kwanan ta 4 ta riga ta ɗauki hutu.
Kai. Akwai gajiya sosai a jikina, na ga alama. In ba tashi ne ba zan iya samun matsala.
Gaskiya dai ka san rai dangin goro. Dama na gama ne na ce ko za ka ɗan ajiye ni a hanya.
Ba damuwa, jira ni gurin mota.
To.
Salamu alaikum. Maimuna. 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 Me yasa ki? Me yasa ki?
Assalamu alaikum. Dakta, ka ce in jira ka, ina ta jiran ka a waje.
Ni na ce ki jira ni?
Eh, kai ka
Dala ki bani guri Allah.
Allah kai haƙuri. To ko wani abin ne ke damun ka?
Ni? Fita rana ki bani guri Allah. Kuma ke jira ne?
Allah ya baka.
To me ke damuna ne?
Likita bokan Turai, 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 likita bokan Turai. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko. Likita ya ga ta kansa kan turbar da ya ɗauko, mai irin halinsa ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Ga rikitaccen al'amari Mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko.
Lafiya mai doctor?
Me ya faru?
Na kaman kana kuka ne.
Kuka kuma me zai haɗa da kuka? Na shigo na dariya kice ina kuka.
Kuka kake ba dariya kake ba, me ya same ka?
Me yake damun ki ne? Wannan wani irin hauka ne haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya kake yin ashir? Ɗingishi kuma kake yi? Wallahi ɗingishi kake yi. Na san wani ne ya taɓa min kai, amma ka yi haƙuri. Ka ji? Ko don kwalliyar da na yi maka. Lafiya, wai me ke damun ka ne?
Mutum a cikin ɗakin ki. Ana mun kiran sunana ana dariya. Waya ci?
Sunanka ake kira?
Eh.
Ba kowa a cikin ɗakin, kai kaɗai ne.
A'a, ban gane babu kowa ba. Kai da mutum a cikin ɗakin.
Maya da mutum. To zo mu je cikin ɗakin mu gani.
Mu je ina?
Ciki mana.
In wada ni?
Wai me yasa kake yin abu ne kamar wanda aljanu suka shafe shi?
Wani irin aljanu?
In mana kana abu kamar aljanu sun shafe ka.
Babu wani maganar aljanu. Ni na ji bai na ji ba.
To na ce ka zo mu je ɗakin na duba na gani.
Wa? Kai. Anya ko dai? Ko
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya an samu matsala. Ga maganin ciwon kai. Idan ka sha insha Allah za ka samu sauƙi.
Maimuna, abunan jini ne ai.
Jini kuma? Wani irin jini?
Eh mana, ba kya gani gashi kina ganin jini ne?
Ruwa ne ba jini ba ne, ka sha.
Jini ne wallahi.
To jini ne, ka sha a haka.
Maye ne ni da zan sha jini?
Maye kuma. To ni yanzu ina zan samu jini balantana har na baka?
Gashi kina ganin jini?
To jini ne, ka sha maganin a haka. Na ce ka sha maganin a haka tunda jini na baka ka sha. Ka sha jini, ka sha maganin.
Maimuna.
Na'am.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Ya jikin naka?
Ni na ce miki ban da lafiya?
Jiya ka ce min ba ka jin daɗi.
Ba ki ji ba dai, ni lafiya na ƙalau.
To ina ganin ce ɗin ban ji ba.
Da alama. Dan Allah ki tashi ki haɗa min breakfast da wuri. Ina so in yi wanka zan je aiki.
To. Ka manta yau Asabar?
Yau Asabar.
Yau Asabar mana. Ka ɗauko wayanka ka duba.
Haka ne kuma kin fi ni gaskiya. So yanzu bari in je in gaida Hajiya. In ya so abincin mace anjima tunda yau weekend ne.
To dan Allah in ka je ka ce ina gaida ita. Ya Allah, ka yaye wa mijina dukkanin abin da yake damun shi, ka kare shi daga dukkanin cutarwa ta mutum ko ta aljani. Allah ka tsiratar da shi daga sharrin halitta. Amin ya Allah.
Ka cuce ni, ka cuce ni, ka yaudare ni, ka zalunci rayuwata. Wallahi Allah sai ka sake ni, don ba zan taɓa zama da fasiki irin ka ba.
Duk abin da kika faɗa, kina da ƙwaƙƙwarar hujja a kaina. Amma ki sani, ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Zan iya aikata komai, amma don Allah, don Allah ki yi haƙuri, ki yafe min.
Yafiya? Wannan kalmar ta daɗe da gogewa tsakanina da kai, ba za ta taɓa tasiri a cikin zuciyata ba. Wallahi Allah sai ka saki ina koma gidanmu.
Ni dai gaskiya ba zan iya sakin ki yanzu ba. Ina son ki, ba zan iya rabuwa da ke ba. Don Allah ki yi haƙuri.
So, ai ba zancen so tsakanina da kai. Ko kunya baka ji ba kalli ƙwayar idanuwa na ka ce kana so na? Wallahi Allah sai ka saki ni na koma gidanmu.
Duk abin da za ki ce, ki dai yi haƙuri, ina son ki, ba kuma zan iya sakin ki ba.
Allah ya isa tsakanina da kai, wallahi Allah sai ka sake ni na koma gidanmu. Wallahi Allah sai ka sake ni, ko kana so ko baka so, wallahi Allah sai ka sake ni.
Assalamu alaikum.
Ah, barka zuwa.
Ya aikin?
Alhamdulillah.
Dr. Bashi nake nema.
Eh, da yake ka san weekend baya zuwa wajen aiki.
Shit. Neman sa nake ruwa a jallo. Ina zan same shi?
To mu ma dai mun kira nan basu ba ta shiga. Amma da yake weekend yana gida yana huta.
Ok, to shikenan. Na gode.
Waye? Shigo mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ina malam?
Lafiya lau, bai zama lallai ki sanni ba. Likita nake nema. Yana nan?
Baya nan.
Larura ce, neman sa nake ruwa a jallo. A ina zan same shi?
Ya je gidan mahaifiyarsa.
Ya salam. Ok, to shikenan. Na gode.
Wannan wani irin rashin hankali ne. Ka shigo wa mutane cikin gida ba izini.
Wa ma ya san daga ina yake? Amma ya ce larura ce. Allah ya sauke.
Na kwana Hajiya.
Me haka zan gani? Ya za ka zo kaina ka tsaya ƙerere, ba za ka durƙusa ka gaishe ni ba.
Na kwana Hajiya.
Lafiya ƙalau. Yawwa, ko kai faɗan albarka. Amma da ka tsaya min ƙerere, ya ka ce ba ɗan Hausawa ba. Ina matarka?
Tana lafiya ƙalau. Ta ce ma a gaishe ki.
To ma.
Amma Hajiya, me yasa za a ki yarinyar nan haka da sassafe?
Wace yarinya na aika da sassafe?
Eh, san mana Hajiya. Da sanyin safiya yarinya irin wannan a rinƙa aikanta ba daidai ba ne ba Hajiya, akwai kuskure a ciki.
Kai, wace irin magana kake? San ɗin da take kicin yanzu take haɗa kanta abin da za ta karya.
Kai Hajiya, wani kicin? Ina ta wannan fa muka haɗu da ita fa. Har ta gaishe ni take tambaya na maganan kuɗin registration na makaranta, nake ce mata in na dawo daga banki zan bata.
To, ga ta nan uban gardama. Haba, ko da na ji.
Kawai dai na san dai akwai stress na aiki da yake kusan ini ne jiya a tsaye, to shi ne dai kawai.
Wannan aiki naku ya kamata ku rinka samun hutu, ka samu lokaci ka rinka huta ranka. Aikin nan naku fa ba hutu fa akwai matsala.
Gaskiya bari mu koma gida. Sai na dawo kenan.
Yawwa, an jima ka dawo ina son ganin ka.
To babu damuwa zan dawo.
Wa ya kira ka?
Na ji kamar kin kira ni.
Ba wanda ya kira ka. Kai, wai lafiyarka ku ƙalau?
Lafiya ƙalau wallahi Hajiya. Wallahi lafiya na ƙalau. Sai na dawo ɗin da ke. Lafiya.
Momi, anya ko ba abin da yake damun yaya? Ko matan nan tashi ce ta sako shi a gaba?
Ba mamaki, da walaki ko raniya. Amma mutum haka kullum ya rinka yin abu kamar taɓaɓɓa taɓaɓɓa kamar wanda bai san abin da yake yi ba.
Likita bokan Turai, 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 likita bokan
A'a.
Bai ɗaga ba Momi, gaskiya ina tunanin ba lafiya ba.
Turai, likita bokan
Haka kurin yaya ba zai ƙi ɗaga kirana ba, sau 30 fa ina kiran shi.
To ko ya yadda wayan ne wanda ya tsinta kuma ya ƙi ya ɗaga wayar.
Ba mamaki ko kuma damuwar da ke tattare da shi ce ta hana shi ɗauka.
Ci gaba dai da kiran mu gani ko za a dace.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sai dai ban shaida fuskar ba.
Eh Hajiya, ba lallai ki gane fuskar ba. Ina ɗaya daga cikin waɗanda Dr. Bashir yake dubawa.
To lafiya?
Eh, wato na je asibiti ban same shi ba. Na je gidansa, matarsa ta ce min ya zo nan gaishe ki.
Tabbas, ya zo ya gaishe ni ya tafi. Yanzu haka zancen da nake, wayarsa muke kira har yanzu bai ɗaga mana waya.
Ni ma na kira nambonsa gaba ɗaya ban same ta ba, wayar tashi a kashe.
To wai ina yaya ya shiga?
Shi ne? Hello Maimunatu.
Lafiya ƙalau. Ya dawo ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ko wannan yaro wai ina ya shiga ne haka? To kin ga, kwantar da hankalinki. Insha Allahu duk ma inda ya tafi zai dawo. Kin ji ko? Kar ki ɗaga hankalinki. Ina zuwa.
Mami lafiya?
Hai, wai wannan yaron ne har yanzu tun da ya fita tun safe bai koma gidansa ba.
To wai yaya ina yake?
To waye sani ne ma ko ma sace shi aka yi tun da yanzu duniyar nan ba gaskiya.
Haba dai, babban mutum kamar yaya da hankalin shi a sace shi.
Ke dai kawai, Aisha ne.